Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari Sadiq na zaune kan sofa a ɗakin Saudat yana kallon Saudat da Hanan da ke ta faman shirya kaya a cikin wardrobe. Ya ce, "Anti, kin san ban faɗa miki ba abin da na gani gidan yaya Amir jiya. Gidan Daɗi Amir jiya." Murmushi Saudat ta tana ninke rigarta ta kalli Sadiq ɗin cikin kulawa domin ta san duk abin da zai faɗa mai amfani ne, ba kamar Hanan ba. Shi yasa duk lokacin da zai faɗa mata abu take nutsuwa, domin shi magana ma ba damun shi ta ba. Kai ta jingina tare da cewa, "Sai ka faɗa, me ka gani?" Ta tambaye shi tana ajiye rigar kan cinyarta bayan ta zauna. Ido ya tsira mata cikin tunani sannan ya ce, "Anti, jiya ba na yi bal a gidan Daɗi ba?" Dariya Hanan ta tana cewa, "Amma kai baka da hankali. Ina anti ta san ka yi bal?" Ta faɗa tana mishi dariya sosai. Hararar ta yi tare da miƙewa daga kan sofar da yake zaune da gefen Saudat ɗin. Ya zauna tare da riƙo hannunta cikin shauƙin shaƙuwar da ya yi. Cikin harshen Larabci ya ce, "Anti, jiya wani ya zo wajen Daɗi Amir. Ina bol na cilla mishi ban sani ba. Anti, na bashi haƙuri amma bai yi magana ba, yana ta kallo na. Ni ma ina ta kallon shi. Anti, kin san yadda mutumin yake kuwa?" Murmushi ta tana kallon shi cike da son jin ƙarshen maganar ta, ta girgiza kai. Cike da mamaki ya ci gaba da cewa, "Anti, da na zo kusa da shi ina kallon shi zuciyata ta dinga bugawa, tsikar cikina ta dinga tashi. Na ji ina ta son in ta kallon shi kuma na ji ina son shi." Girgiza kai Saudat ta cike da tsoro da fargaba ta matse hannun ɗan nata cikin nata a hankali ta ce, "Sai kuma me?" Hanan da yanzu ta gano maganar da Sadiq ɗin ke yi ta zo ta zauna gefen Saudat ɗin. Ya zama da sun sa ta a tsakiya. Cikin natsuwa ta ce, "Anti, komai nashi irin na Aki ne, irin su ɗaya, sai dai shi abokin Daɗi Amir ɗin tsoho ne. Na leƙo shi ni ma lokacin da Daɗi zai raka shi. Anti, ni ma na ji ina son shi." Ta ƙarasa faɗa tana hawaye wanda bata san na meye ba. Lokaci guda tunanin Saudat ya tsaya cak akan Khalil ne. Ko shakka bata yi ba cewa wannan wanda 'ya'yanta suka gani Khalil ne. Take dukkan wata gaba ta jikinta ta saki, jikinta ya sanyi ƙalau. Komai nata ya tsaya cak. Abinda take gudu take addu'ar faruwar shi, ranar da take tsoro ga ta tana shirin zuwa. Shi yasa sam a dole take zaune a Najeriya. Har wannan lokacin ba ta da kwanciyar hankali da ya wuce a yanzu ta nisanta kanta da 'ya'yanta daga Najeriya. Domin ta san komai daren daɗewa matuƙar suna zaune a Najeriya, to tabbas sai Khalil ya haɗu da 'ya'yansa. Da sauri ta girgiza kai cikin zafin nama ta miƙe tsaye tana son mayar da ƙwallon ta cikin idonta. Ta ce, "Ƙarya kake wallahi Khalil, har abada ba za ka taɓa jin ɗumin Hanan da Sadiq ba." Cikin sarƙewar murya Hanan ta ce, "Anti, mahaifinmu mahaifinmu ne, ba mu da wani uba da ya fi shi. Duk da cewa tun kafin a gama halittar mu yayi mugun furci a kanmu. Amma duk da haka shi ya haife mu. Domin duk abin da ya faru ya yi shi ne ba a cikin hayyacin shi ba." Cikin matsanancin girgiza Saudat ta jiyo tana kallon Hanan ɗin lokacin da komai nata ya ɗauke ɗif. Ko ƙiftawa ba ta yi take kallon Hanan da ke magana cikin nutsuwa kamar wata babban mace. Cikin tsananin tashin hankali da ruɗin son gano mafarki take ko gaske take kallon ta. Sadiq ya miƙe tsaye tare da riƙo hannun Hanan ya damƙe sosai cikin nashi. Suka fuskanci Saudat da ta saki baki da ido tana kallon su. Ya ci gaba da cewa, "Anti, babu yadda za a yi a ce za mu ci gaba da zama haka. Kina ɓoye mana wani abu game da asalinmu. Domin ko ba mu sani ba yanzu, gaba za mu sani. Anti, duk abin da ya faru muna son mahaifinmu kamar yadda shi ma yake tsananin son mu." Tas Saudat ta ɗauke Sadiq ɗin da wani irin gigarattun maruka wanda har sai da ya kife a ƙasa saboda azabar su. Cikin tsananin ɓacin rai da zafin zuciya ta ce, "Ba ka da hankali? Ni za ku tunkara kuna mini zancen Khalil? Wane ya ce muku Khalil ubanku ne?" Ta daka musu wata irin gigitacciyar tsawa. "Ni ne nan na faɗa musu." A hargitse Saudat ke kallon Affan, wanda Hanan ta je ta faɗa jikin shi da sauri ta rungume shi tana kuka. Wani murmushin takaici Saudat ta hawaye na zuba a kan fuskarta. Ta ce, "Affan, ba sai ka sanar da sa nan ba, ba kai ne ubansu ba. Da ka yi haƙuri.
Ni kaina zan sanar da su matsayinsu a wajenka. Girgiza kai Affan yayi yana kallon ta, still yana rungume da Hanan cikin tafasar da zuciyarsa ke yi akan kukan da Saudat ɗin take yi. Yace, "Saudat, ban yi haka ba dan." Da sauri ta dakatar da shi ta watsa mishi idanuwanta wanda har kankancewa suke, ta ce, "Dakata mana Affan. Babu abin da zaka ce min tunda har bakinka ya iya furta cewa ba kai ne ka haife su ba. Ba sai ka faɗa ba, na san komai jimawa duniya sai ta yi musu gorin haka." Goge hawayenta ta yi duk da cewa wasu na sakowa, cikin ƙarfin hali da ɗacin zuciya ta kalli Sadiq da ke kuka, sannan ta kalli Hanan da ke rungume jikin Affan ɗin. Ta kuma kalli Affan ɗin da shi ma ita yake kallo, ta girgiza kai cikin zafin zuciya ta ce, "Sadiq, Hanan, ku ɗin ba ku da uba, ni ce uwarku kuma ni ce ubanku. Ko bayan raina kuka nemi wani daga cikin zuri'ar Maina, to ku sani ba zan taɓa yafe muku ba." A razana Hanan ta ɗago tana kallon Saudat ɗin da ta durƙushe tana sakin wani irin kuka wanda ta yi lokacin da Khalil ke mata korar kare. Duk abin da ya faru ya fara dawowa kwakwalwarta. Cikin tsananin razani da furucin Saudat ɗin, Affan ya ce, "Saudat, kina da hankali kuwa? Kin taɓa ganin inda aka raba hanta da jini?" A fusace ta miƙe tsaye ta ce, "Ni na raba, ni Saudat na raba hanta da jini. Mutum ma yakan rabu da ruhinsa. Affan, kar ka kuskura ka ƙara danganta min yara da waɗannan mutanen waɗanda ni ban san da su ba. Na faɗa na kuma maimaita, Hanan da Sadiq ba su da uba. Kuma har abada idan suka ƙara tuna min cewa suna da uba, to ban yafe musu ba." Tana gama faɗar haka ta juya ta fita da sauri saboda wani irin barazanannen kuka da ke shirin ƙwace mata. Cak komai nata ya tsaya, kafarta ta tsaya cak a inda take. A hankali ta ware idanuwanta tare da lumshe, wani irin zazzafin baƙin ciki yana taso mata. Mom, Lubna, Jalila, Umma, Momi, Amir da Khalil ne tsatsaye a falon. Wani irin bugu zuciyarta ta yi ta tsayar da idanuwanta ƙir cikin na Khalil da ke kallon ta, hawaye na tsiyaya cikin idanuwan shi. Wani irin abu ta haɗiye a makoshinta wanda ya zo ya tokare maƙogwaronta. Tunda ta gama kallon kowa na falon, a zuciya ta juya da sauri shige ɗakin sa ɗin tare da bugo ƙofar ɗakin da mahaukacin ƙarfi wanda har sai da ya sa kowanne na wajen ya razana. Numfashi Umma ta sauke tare da marawa ‘yarta baya a nitse. Mom kuwa zamewa ta ta tsuguna kan kafafuwanta tana sakin wani irin kuka mai matuƙar ban tausayi. Domin ba ta tunanin Saudat za ta saurari ta balle kuma ta yafe musu saboda yadda take ganin zallar ƙiyayya a cikin ƙwayar idonta. Khalil har ya juya zai fita cikin tsananin karyewar zuciya sai ga Affan ya fito yana riƙe da hannun Sadiq da Hanan. Juyawa yayi wani kuka na ƙwace mishi na ganin gudan jinin nasa waɗanda ko ba a faɗa maka ba ka san tsoka ne daga cikin family ɗin Maina. Kallon su yake ko ƙirtawa baya yi, yana jin wani irin sansu da ƙaunarsu na bin ko'ina a cikin jikinsa. Mom ce ta miƙe da sauri, ta ma jikinta har rawa yake yi, kusan a tare ita da Jalila da Lubna suka isa gaban sanan ɗin za su riƙe su. Cikin tsananin ɓacin rai ta buga musu tsawa. Saudat ta ce, "Duk wanda ya taɓa min yaya a cikin ku sai na yi shari'a da shi." Ta faɗa cikin wata irin murya tana fitowa daga ɗakin tare da fusge hannun Afan da ke riƙe da hannun Sanan ɗin. "Saudat," Lubna ta faɗa da sauri tana kallon ta. "Excuse me, Aunty Lubna. Ki yi haƙuri," ta faɗa cikin rawar murya tana jan hannunsu za su bar wajen. Mom ta riƙo hannun Sadiq da sauri tana kallon Saudat ɗin ta ce, "Amma kin san baki da iko da za ki raba mu da jinin mu ko?" A fusace Saudat ta ce, "Wace ce ke?" Gaba ɗaya kowa a razane yake kallon Saudat ɗin da maganar da ta yi. Ɗaura fuska ta ƙara yi ta ce, "Na ce ke wace ce? Saudat ɗin da kika sani da to yanzu ba ita bace, wannan ba ta ɗaukan kowane rashin mutunci daga wajen kowa." Tana gama faɗar haka ta jawo hannun Hanan ɗin ta bar cikin falon cikin tsananin ɓacin rai. Bayan sati Saudat ce ta biyo Mahmud da sauri da ya ɗauko mata waya ya fito mata da ita har lokacin suna gidan Umma. "Mahmud, idan na kamo ka sai na saka ka kuka, maza ka muni." Maganar ta ce ta tsaya a cak lokacin da ta ji ta yi gwara da mutum. Ɗago kanta ce da sauri idanuwanta ya faɗa rusassun idanuwan shi, da sauri ta juya za ta bar wajen, gabanta na wani irin faɗuwa. Bata yi zato ba sai kawai ta ji ya rungume ta sosai a jikinsa. Nan take jikinta ya fara rawa, ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Sai dai riƙon da ya mata ba na wasa ba ne, duk da cewa jikin shi babu wani ƙwari sosai saboda jinyar da yake fama da ita. A hankali ya matse ta sosai a ƙirjin shi, ya ƙasa da kanshi. Ya kwanto da kansa kan kafaɗarta.
Ya saka bakinsa daidai kunnenta, a hankali ya sakar mata wani marayan kuka wanda idan ba ita ba, ba mai jin shi. Nan take ya sa sarƙa ya kulle dukkan wani sassa na jikinta da take jin ta yayi mata wani irin sanyi. Tsohon tsumin da kullum ke taso mata ya dawo sabo, nan take ƙafarta ta fara yin rawa. Bata san lokacin da ta zagayo da hannunta ta bayan shi bata rungume shi sosai, ita ma jikinta a sanye tana kuka. Affan da ya shigo ɗauke da Mahmud a hannunsa ya saurin ja da baya, yana jin wani irin bugun zuciyarsa, saurin komawa da baya yana karanto sunan Allah a cikin zuciyar shi. A hankali ta ji ya sakar mata jikinsa. Da sauri ta ɗago da kanta daga ƙirjin nasa, sai gani ta idanuwansa a limshe yana ƙoƙarin zube mata a ƙasa a sume. Faduwa gaban ta yayi, ta yi ƙoƙarin taro shi amma ya fi ƙarfin hannunta, sai da ya kai ƙasa ya faɗi babu numfashi. Jikinta na wani irin ɓari, ta tallafo kanshi tana kiran sunansa, amma ina, baya motsi. Ta windo Affan ya leko ya hange su, ganin yadda take jijjiga tana kiran sunansa a hankali a hankali yana riƙe tana kiran sunansa a hankali ya fito riƙe da Mahmud, ya juya bayansa, zuciyarsa na wani irin bugawa. Wani irin yawu ta haɗiye, cikin tsananin tashin hankali take jijjiga shi iya ƙarfinta, amma ko motsi baya yi. Da sauri ta miƙe ta nufi firij ta ɗauko robar ruwa ta dawo gaban shi ta tattala masa duka akan shi, amma still ko yatsansa bai motsa ba. Ganin babu alamar numfashi a tare da shi yasa ta sake ɗago shi tana jijjiga shi tare da kiran sunansa iyakar ƙarfinta, tana fashewa da wani irin kuka mai matuƙar kashe jiki wanda ke fita da tsananin ƙaunar Khalil ɗin. Bata taɓa tunanin soyayyar da take wa Khalil har yanzu tana nan a cikin zuciyarta ba. "Khalil, ka tashi, ka tashi," ta faɗa cikin kuka sosai tana jijjiga shi. A hankali ya fara buɗe idonsa yana ganin ta dishi-dishi har ya buɗe idonsa duka a kanta. Murya ƙasa-ƙasa ya kira sunanta. Jin muryar tashi har tsakiyar kanta, da sauri ta janye shi daga jikinta ta miƙe da gudu ta bar wajen, wani sabon kukan na ƙwace mata na wanda koyaushe son Khalil ɗin ke cin galaba a kanta. Cikin mintuna ƙalilan ta manta da cewa ita matar wani ce, ta manta duk irin abubuwan da ya mata. Duk ta wani rikice a kansa. A hankali jikinsa a matuƙar mace ya miƙe yana daddafa bango ya fito. Affan ne sauri ja da baya wajen flowers yana toshe bakin Mahmud da ke ta faman kiran anti. A haka har ya isa bakin motar shi. Bai kai ga shiga motar ba sai ga Umma sun dawo tare da Hanan da Sadiq da Nuwaira. Da alama unguwa suka je. Yana haɗa ido da sa Hanan ɗin gaban shi ya faɗi kamar yadda su ma haka. Sai dai kallo ɗaya suka yi mishi, Hanan ta yi saurin kamo hannunsa da suka shige gidan da sauri. Domin duk ƙaunar da suke wa uban nasu ba za su taɓa watsa wa uwar tasu ƙasa a ido ba, ko don wahalar da ta sha a kansu. Ajiyar zuciya ya sauke yana bin bayansa da kallo. Da Umma kawai suka gaisa sai Nuwaira da ta gaishe shi, sannan ya shiga mota ya tafi, cikin tunanin yadda zai shawo kan matsalar shi. Saudat kam ɗakinta ta shige ta zauna can ƙarshen gado tare da haɗe kanta da gwiwa ta fara rera kuka. Cikin tsananin zafin da zuciyar take yi. Cikin kuka take faɗin, "Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah na tuba." Wani kukan ta kuma fashewa da shi ta ci gaba da cewa, "Na yarda Khalil, soyayyarka ita ce kaddarata. Tunda har na iya mantawa da aure na na fuskance ka. Bana tunanin zuciyata za ta so wani abu duniya bayan ka. Me yasa zuciyata ta kasa yi mana adalcin cire ka a cikinta?" Kuka ne ya ci ƙarfinta ta yi shiru da maganar, zuciyarta na mata tsananin zafi da ƙunar halin da take ciki. Washe gari Saudat na zaune gaban madubi bayan ta gama shiryawa cikin simple gown baƙa, ta ɗaure kanta da gashinta da baƙin mayafi. Rigar tana fesa turare Hanan ta shigo ɗakin da sallama ta ce, "Anti Umma na kiranki a falo." Kallon ta Saudat ɗin ta yi na ɗan sakanni sannan ta ce, "Me yake damun ki ne, mamana?" Tambayar ta ta cikin Larabci, ita kuma ta ce ba komai, ta amsa mata cikin basarwa. "Kin tabbata?" "I, anti." "Shikenan, je ki, gani nan," ta faɗa tana kallon ta. A hankali ta juya ta fita tana wasa da yatsun hannunta. Turaren ta ajiye sannan ta miƙe ta ɗauko hijab ta saka ta ɗauki wayarta ta fito. Tana isowa falon ta samu su Umma, Addarabi da Baba Nuhu, Momi, Dadi, Mom, Jalila, Lubna, Khalil har da Dadi Bashir. Da su Affan da Amir duk suna zaune a falon suna zaman jiranta.
Idanuwanta ba su sauka cikin na kowa ba sai cikin na Khalil. Da sauri ta ɗauke kanta tana sake ɗaura fuskarta. Har ta juya za ta koma, cikin kausasshiyar murya Baba Nuhu ya ce, "Ke Saudat, ina zaki?" "Baba, waya ta zan ɗauko," ta amsa mishi ba tare da ta jiyo ba. "Idan kika ƙara ɗaga ƙafarki daga nan inda kike tsaye, ranki sai yayi mummunan ɓaci, sakarya kawai." Adda Rabi ta faɗa cikin ɓacin rai. Mayar da kukanta Saudat ɗin ta dawo ranta ɓace ta zauna ƙasa. Daga can gefe kanta ƙasa cikin tsananin ƙuna da ɓacin rai. Domin ko kaɗan ba ta ƙaunar ganin Mom da Jalila. "Ke Saudat, ki nutsu, magana za mu yi miki a matsayinmu na iyayenki kuma da muka isa da ke. Kin san duk wajen nan babu wanda yake ƙasa da ke. To nutsuwa za ki yi ki tattara hankalinki waje guda. Duk wani abu da ya faru ya riga ya faru, kuma dama can rubutacce ne. Ba mu isa mu tsallake faruwar shi ba. Don haka wani tashin tashina duk ba namu ba ne. Abin da ya faru ya riga da ya wuce, cuta ce an riga da an yi miki ita. Don haka Saudat, ki yafe komai ya wuce." Baba Nuhu ya faɗa cikin nutsuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.